Kai za ka gyara. Sai za ka gyara.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdussalam, mai girma Speaker Right Honorable Jibrin Falgore, mai girma SSG jihar Kano, Dr. David Baffa, mai girma Acting Chief Judge ta jiha da ɗan Kani, all protocol duly observed. Yau rana ce ta farin ciki ga dukkanin wanda yake bin wannan ɗariƙa ta Kwankwasiyya a jihar Kano. Muna gode Allah da ya kawo wannan rana, wato rana ta farin ciki, ranar da duk wani masoyin jihar Kano zai murna da wannan rana, rana da za ta zama cewa yau an sake saka wani ɗan na fidda jihar Kano a cikin halin da ta shiga na haɓa. Muna godiya ga shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, ganin Executive Council ɗin nan yawancin su duk matasa ne, ban da Umar Haruna Doguwa. Amma duk ragowar na ga matasa ne, dama kuma gwamnatin ta matasa ce da mata. Muna muku barka da zuwa, ko muna fata Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Kuma da fatan yadda mai girma gwamna ranar da aka rantsar da shi, kun sani bai ta wani gidan gwamnati ba. Ba inda ya zarce saboda damuwarsa da rayuwar matasa sai Kiru Rehabilitation Center. Ya je gana da su kuma ya ba su assurance cewa za su yi duk medical attention da suke buƙata, mai girma gwamna zai iya kan ƙoƙarin su don su dawo su amfana a kansu, su amfana wa al'umma. Da fatan dukkanin kwamishinonin nan za su yi koyi da wannan aƙida ta mai girma gwamna. Kuma dai abu ɗaya da zan gaya muku na aikin da na yi da shi, wato yana da dauriyar karatu.
ba zai karanta ba, wallahi zai karanta. Kuma ba shi da nauyin ya dawo maka da aikin ka bai man ba, ko ya kuke da shi kuwa. To ya zama wajibi duk abin da za a yi sai kuma kun zama thorough in your presentation. Yana da matuƙar muhimmanci. Kuma ni sai da na zo nan na san ashe ba Asabar ba Lahadi. Kuma ba dare. Muna magana da ABM Director General na Special Service. Ya ce ku ba ku da dare ko ba ku da rana? Na ce to haka suke aiki kuma haka aiki yake. So ina fata alkhairi, Allah Ubangiji ya sa dukkanin wannan gwamnati za ta zama ita ce sila da za ta kai ga Kano a matsayin da ba a taɓa zata ba. Don albarkar Allah sallallahu alaihi wasallam.
That was the Chief of Staff. And the next item on the agenda is the swearing in of the Attorney General by the Acting Solicitor General, Alhaji Mustafa Samaila, the Solicitor General, the Acting Solicitor General.
Kai, Aliya, kai Aliya, kaka tsaya nan. A'a, ku bari musu, ku bari mai magana za su. Ka gane in muka yi musu magana. Kinga, haka tashi daga nan, tashi daga nan. Ai gani nake ba mai controlling yaran ba, in ni na watsa yaran ba. Da duk a nan suke a tushe.
Do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria,
Do solemnly swear that I will
Kai Awalu Rogo, Awalu, bari mana ine musu magana, haka za a yi aiki ne?
and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Awalu, ƙasa.
And that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me
Oath of office. I
I, Barrister Haruna Isa Dederi,
do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria,
do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria,
that as Commissioner Kano State,
and that as Commissioner of Kano State,
I will discharge my duties to the best of my ability,
I will discharge my duties to the best of my ability,
faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law,
faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law,
and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
And always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
That I will strive to preserve the fundamental objectives and directive principles of state policy
That I will strive to preserve the fundamental objectives and directive principles of state policy
contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That I will not allow my personal interests to influence my official conduct and my official decisions.
That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions.
That I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Aliya,
That I will abide by the code of conduct contained in the Fifth Schedule of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Aliya.
That I will abide by the code of conduct contained in the fifth schedule to the
That in all circumstances I will do right to all manner of people without fear or favor, affection or ill will.
Bara in shiga da su nake.
That in all circumstances I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will.
That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person
That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person
any matter which shall be brought under my consideration
any matter which shall be brought under my consideration
or shall become known to me as Commissioner Kano State,
or shall become known to me as Commissioner for Kano State,
except as may be required for the due discharge of my duties as such.
Except as may be required for the due discharge of my duties as such.
So help me God.
So help me Allah.
That was the sixth swearing in of the Attorney General and Commissioner of Justice, Barrister Haruna Isa Dederi. Congratulations.
Ga 'yan majalisun jiha ne a nan sai. Aliya.
Aliya, za mu dinga yi.
Now, first, His Excellency shake a hand with the new Attorney General, Barrister Haruna Isa Dederi. Congratulations once again. The next item on the agenda is the swearing in of the attorney, I mean the commissioners, the honorable commissioners, by the new Attorney General of Kano State and Commissioner of Justice, Barrister Haruna Isa Dederi, SAN.
Kaga, koma haka tun da nan za a shirya su sai ku ɗauko su haka. Barka da aiki. Ai, a nan za a jera su. Yawwa, ku kuma sai a nan za su jera su fa nan za su tafi. Bari su zo mu ga yadda za su shirya. A'a, a nan za a shirya fa kuma kana gani an tashi kowa abokina.
The new Attorney General and Commissioner of Justice,
Bari mu ga yadda za su duk yadda za mu duk yadda kana ji duk yadda suka yi za mu ba ku haɗin kai ku yi aikin ku. Yawwa. Duk yadda suka yi za mu ba ku haɗin kai ku yi aikin ku. Ku tsaya mu ba abin a hankali. Bara mu ga a yadda za a yi setting ɗin abin. Ku yi maintaining a haka da Allah, please. Ku yi maintaining a haka.
Kaga dabarar ka.
The commissioners are now lined up for the formal swearing in, which will be conducted by the new Attorney General and Commissioner of Justice, Barrister Haruna Isa Dederi. The first batch of the commissioners will take an oath of office any moment from now. Respected members of the press, kindly give enough space for the honorable commissioners to take the oath in order. Members of the press, kindly give us a breathing space. Thank you very much.
Please repeat after me. Bismillahirrahmanirrahim. I
I, Honorable Musa Sulaiman Shanono, do solemnly swear
do solemnly swear that I will be faithful, bear true allegiance to the Republic of Nigeria, and that I will preserve and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. Oath of office. I do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria. That as Commissioner of Kano State, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria. That I will strive to preserve the fundamental objectives and directive principles of state policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions. That I will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will abide by the Code of Conduct contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That in all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter So help me God.
His Excellency, the Executive Governor of Kano, Muhammad Victor. Please now, the former party chairman, Alhaji Umar Haruna Doguwa, is now sworn in as a new commissioner. Congratulations. His Excellency presented the oath to Alhaji Nasiru Sule Galadima Garo, also the new commissioner in the cabinet. Congratulations. Alhaji Musa Sulaiman Shanono has also received the blessing of His Excellency. Danjuma Mahmud, Alhaji Danjuma Mahmud, congratulations. Another new commissioner, former chairman of the local government, Alhaji Abbas Sani Abbas. Congratulations on your new appointment.
The next commissioner, Honorable Abubakar Labaran, has received the blessing of His Excellency. The first batch of the commissioners have taken. The next batch of the commissioners will take the swearing in on oath of office on this historic day,
Ko na kwamishinoni kenan da aka rantsar a wannan waje aka yi samu takardar shaidar kama aiki, wadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi.
at this historic venue, the Africa House in the Government House in Kano.
Yanzu kuma an shiga kaso na biyu wanda su ma yanzu za su tashi a rantsar da su a wannan lokaci. Kasuwa ina kake kwana sa? Ina kwana sa? Ya gidansa? Allah ya jagora. An ka da kai mana godiya kwana na amana wani abu. Wani yaron wallahi ya sa a sake shi. Wallahi. Gidan da kadi bai ji ba.
The Honorable Attorney General Commissioner of Justice Barrister Haruna Isa Dederi is about to swear in the next batch of Honorable Commissioners.
Honorable Commissioners, please repeat after me. Bismillahirrahmanirrahim. I
I, Baba Dantiye,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I will be faithful and bear true allegiance
that I will be faithful and bear true allegiance
to the Federal Republic of Nigeria,
to the Federal Republic of Nigeria,
and that I will preserve,
and that I will preserve, protect, and defend
protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
Oath of allegiance, oath of office.
Oath of office.
I
I, Baba Dantiye, MON,
do solemnly swear
do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance
that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
to the Federal Republic of Nigeria.
That as Commissioner Kano State, I will discharge my duties to the best of my ability,
That as Commissioner Kano State, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully
faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria
and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always
and the law, and always in the interest of the sovereignty,
in the interest of sovereignty,
integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria.
That I will strive to preserve
That I will preserve
fundamental objectives and directive principles of state policy
the fundamental objectives and directive principles of state policy
contained in the Constitution of the Federal Republic.
contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That I will not
That I will not
allow my personal interest
allow my personal interest
to influence my official conduct
to influence my official conduct or my official decisions.
or my official decisions. That I will, to the best of my ability,
That I will do to the best of my ability preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will abide by the Code of Conduct
That I will abide by the code of conduct
contained in the fifth schedule
contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
to the Constitution of the Federal Republic. That in all circumstances,
That in Circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will.
I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly
That I will not directly or indirectly
or indirectly communicate or reveal
communicate or reveal to any person any matter
to any person any matter which shall be brought under my consideration
which shall be brought under my consideration or shall become known to me as Commissioner Kano State,
or shall become known to me as Commissioner Kano State, except as may be required
as it may be required
for the due discharge of my duties as such.
for the due discharge of my duty as such.
So help me God.
So help me Allah.
Next item is a speech by His Excellency Alhaji Abba.
Governor of Kano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Deputy Governor, Comrade Aminu Abdussalam, and Honorable Commissioner, Member of the State Executive Council, Right Honorable Speaker, Alhaji Jibrin Ismaila Falgore, my Lord, the Acting Chief Judge, who is going to be confirmed by the grace of Allah within the next 2 days, Justice Dije Aboki, Distinguished Senator Alhaji Rufai Sani Hamidat, the Grand Kadi of Kano, Alhaji Tijani Yusuf Yakasai, the Secretary to the Kano State Government, Dr. Baffa Abdullahi Bichi, the Chief of Staff, Honorable Shehu Wada Sagagi, members of the House of Representatives here present, members of the State Assembly here present, Honorable Commissioners, former Minister of Solid Minerals, Engineer Bala Borodo, party officials, permanent secretaries, heads of government parastatals, head of service, with due apology, I didn't put it for me, members of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In the name of Allah, most gracious, most compassionate, all praises and gratitude are due to Allah subhanahu wa ta'ala, the cherisher and sustainer of the worlds. May peace and blessings of Allah be upon our most beloved prophet and messenger, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Today, Monday, the 26th of June, is yet another momentous day in the history of our dear state. Today, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, honorable commissioners and members of the Executive Council have been sworn into office. Let me begin by thanking the State House of Assembly under the leadership of Honorable Speaker Ismail Falgore for conducting an efficient and thorough screening exercise that led to the confirmation of all our commissioners. Mr. Speaker, please relay our appreciation to the House. Let me also thank our party, the NNPP, our members and supporters, and indeed all the good people of Kano State for the massive support and cooperation that our administration have been enjoying since assuming office. I would like to congratulate all our commissioners for being identified, nominated, screened, appointed, and finally sworn into office as commissioners in your respective ministries. Today, you have been made members of the Kano State Executive Council, the highest decision-making body that will drive and implement all the policies of the present administration. While congratulating you for being chosen to serve, let me remind you that your positions have placed a huge burden of responsibilities on your shoulders. These responsibilities are, number one, trust and fact, amana. This amana is between you individually and collectively, and me as the governor of Kano State. It is also between you and the good people of Kano State. And most importantly, between you and Allah subhanahu wa ta'ala. In keeping this amana, I will urge you to be guided at all times by the seven tested principles of public life: selflessness, integrity, objectivity, accountability, openness, honesty, and leadership by example. These principles encapsulate the core values of our administration, and they will provide one of the most yardstick for evaluating the performance of all our cabinet members and indeed all our political appointees. Honorable Commissioners, we will be working together to implement our campaign promises as contained in our blueprint. We will be working together to respond to the yearnings and the aspirations of the good people of Kano State. We will be guided by the mandate of the ministries as may be revised from time to time. We will be drawing inspiration from the manifesto of our great party, the NNPP, as well as keying into the policies And programs of the federal government. An action plan for the implementation of our policies and plans have already been concluded and will be circulated to all the ministries. These plans were derived from the blueprint, the Transition Committee's report, the campaign promises, and the manifestos of our party. Honorable Commissioners, another yardstick for the evaluation of the performance of cabinet members is meeting the targets set by the action plan. I want to implore you to take the targets very, very seriously. Let me therefore call on you to roll your sleeves and buckle your belts as you join me in this very important journey of repositioning our dear state and returning her onto the paths of prosperity and development, the paths of respect and responsibility, the paths of honor and credibility. Our people deserve the best, and we must give them the best. Having accepted to join the cabinet and serve as commissioners, I must remind you that we will be running a transparent and progressive government that will always put the people first. Kano State and the good people of the state must remain our number one priority. Alhamdulillah, we have already started righting the wrongs and healing some of the wounds inflicted on the state. We will, inshallah, continue to address all injustices committed against the state and her people, while at the same time working deliberately and decisively to turn around the fortune of our state and raise her status to enviable position we used to occupy before. Ladies and gentlemen, the era of mediocrity is over. The era of indiscriminate land grabbing is over. The era of self-serving maladministration is gone, and by the grace of Allah for good. We have already set the stage ready and commenced the journey that will issue our state into an enduring peace, economic prosperity, and sustainable development. In conclusion, I call on you to carry out your assignments with professionalism, dedication, sincerity, and patriotism. You should be courageous, innovative, and responsive. I also urge you as cabinet colleagues to maintain appropriate and harmonious relationship among yourselves as well as the civil servants in your respective ministries. Finally, I call on all commissioners to proceed to their respective ministries, beginning from today, from now, to commence their assignments. May I seize this opportunity to thank all the good people of Kano State for their continued cooperation and pray for us as we shift of governance to success. I wish all of you Allah.
Guidance, and do please accept my sincere congratulations. Thank you very much. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da an buƙaci mu ɗan yi magana da Hausa saboda jama'a cikin gari su ji. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan guri, kuma muna mana wannan rana mai albarka. Rana wacce ta shiga tarihin mu da kuma tarihin al'ummar jihar Kano. A wannan rana mun jagoranci rantsar da kwamishinoni waɗanda kuma su ne membobi na majalisar zartarwa ta wannan jiha ta mu baki ɗaya. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da irin ni'imomi da ya mana, da lafiya da ya bamu, da ƙarfin zuciya da ya sa mana, da jajircewa wanda ita ta kai mu inda muke a wannan lokaci. Ko shakka babu, dukkanin ma'ana kowa ya ba da gudunmawa wajen tabbatar da nasarar wannan gwamnati da nasarar jam'iyyar mai albarka, jam'iyyar NNPP. A yau cikin ikon Allah, bayan shekaru 8, na tabbata kaso 95 a wannan guri tun shekaru 8 nan da wancan gwamnati ta zo ba su taɓa shigowa gidan gwamnati ba sai wannan. Inda duk ka duba, jan nan dai da ake magana shine dai jan nan, shine jan, shine nasarar su. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa jagoranmu mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Nasara ta Allah ce, amma komai yana da sila. Shi zai kuma na mutumin da ya majalisar tarayya, ya riƙe mataimakin kakakin majalisar tarayya, ya zama memba na constitution, tsara wa ƙasar nan jadawali na constitution, ya zama gwamna na ɗaya, ya zama minista na tsaron Najeriya, minista na tsaron Najeriya, shugaban ƙasa shawara a kan rigingimu na ƙasashen Afirka, musamman kafin ya zo ya shiga ƙasar Inyamurai, ya zama babban memba na hukumar Niger Delta, hukumar cigaban ƙasashen a jihohi na Niger Delta. Ya Kano kashi na biyu. Kafin nan ya tsaya takara, ya nemi kujerar shugaban ƙasar Najeriya. Tun ma ba wata ba. Amma ko yanzu, alhamdulillah rabbil alamin, kwalliya ta biya kuɗin sabulu da lafiya.
Mu naɗa kwamishinoni muke aiki. Kuma tun da muka ɗauki ragamar mulki, duk gasu nan, ba mu taɓa barin gidan gwamnati kafin ƙarfe 3 ba, ba mu taɓa yi 3 na asuba. Kuma ko jiya fitar da muke ba gidajen mu muka je ba. Da yau mu sai da aka yi kiran asuba muka dawo gidajen, kuma yanzu ga mu nan. Da haka horo ne na cika alkawari na yi wa al'ummar jihar Kano abin da suke so. Kwamishinoni, kuna rantsuwa, kowanne ya sa alƙur'ani, amma ni zuciyata ta tafi wani guri. Ina dai ganin bakin ku yana haka haka kuna yi. Amma wallahi tallahi, Ƙur'ani ba wasa. That I will do my best to protect the integrity, to do this, to do that, to do this and this and that. Alƙawari ne tsakaninku da Allah da ya halicce ku. Kuma wallahi sai ya tambaye mu. In ma za mu saki jiki, ni abin da ya kamata mu saki jiki mu yi, not minding abin da wasu su. Kaso 70 masu zage-zage ba su suka zaɓe mu. Talakawan Kano, masoya ci gaba, masu kishin addini, masu kishin ci gaba, 'yan kasuwa, malamai da sarakuna da ma'aikatan gwamnati da mai sai da tattasai da mai faci, duk ba haka aka haɗu aka haɗu, masoya suka zaɓe mu. Kuma kafin mu shigo mun gaya musu wannan blueprint ɗin za mu yi muku aiki, amma ga ƙa'idoji. Kun yadda mu ba ku yadda ba, wannan kuma ya rage mu. Suka yadda, al'ummar jihar Kano suka yadda, suna da confidence akan za mu yi musu. Saboda haka mun zo yanzu ba mu ga dalilin da zai sa wasu 'yan tsirarai su nemi su tada mana hankali akan abubuwa da muke na alheri. Ina tabbatar muku cewa al'ummar jihar Kano suna tare da ku, kuma in Allah ya yarda ba za a ba su kunya ba. Ina so ne amfani da wannan dama mu taya 'yan uwa kwamishinoni murna wannan mukamai da kuka samu. Allah Ubangiji ya taya ku. Kamar yadda muka ɗan yi bayani, yana buƙatar riƙe amana, yana buƙatar riƙe sirri, yana buƙatar ku guji saka iyalanku a cikin harkar gwamnati. Kada ku sa matanku, su ba ma'aikatan gwamnati ba ne, su ba su riƙe da Alkur'ani ba, su zo su dinga yin abubuwa ko ‘ya'yanku wanda yake ya karya tsari doka. Wannan abu ne wanda yake ba mai kyau ba. Muna roƙonku ku tabbatar da cewa ku shigar da iyalanku cikin harkar gwamnati. Muna kira gare ku ku riƙe amanar al'umma. Kuɗi, kada kuɗi ya ruɗar da ku. Da yawa daga cikin mun haura 60. Abin da muke buƙata, mu yi ayyuka na alheri, ko bayan ranmu ko ba ma nan, al'umma su dinga cewa wane da wane da wane sun yi aiki na alheri. Kuna dai ganin ana ta kama mutane. Ka yi gwamna shekara 8, ka yi minista shekara 8, ka kwashi kuɗi, ka tafi Turai, ka yi gine-gine, ka sai kadarori, ka samu daloli, ka tura su ƙasar waje. Shi ne Bature yake cewa power is transient. Duk yadda ka kai da riƙe Commissioners, ku sani ba fa ku sunayen ku ake ba, kujerar ake yi wa. Ko ni da nake nan kujera ake yi wa. Ran da ba na nan, alheri ne kawai zai cece ni. Saboda haka ku ji tsoron Allah. There has to be accountability in the discharge of your responsibilities. Muna yi muku fatan alheri. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ga dukkan jam'iyyu, wannan jam'iyya ta mai albarka. Waɗannan da kuka ga an ba su ba fa kun ku suke ba, ba kuma dabarar suke ta sa aka sa su ba. Mun yi matuƙar ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari mu duba professionalism. Mun yi matuƙar ƙoƙari mu duba representation. Akwai wasu local governments, kawai yanzu na hango na a wata local government, shi ma yana ta zara ido, ya yi haƙuri, Allah da na sani da babu yadda za mu yi ku fito ku yi wa jam'iyya hidima a zagaye ƙananan babu dare ba rana, ku shigo transition committees waɗanda su ma suka sami shigowar ku, ku ba da gudunmawa, kuma ku zaci za mu manta da ku, wallahi ba dai mu ba sai dai wasu mutane. Muna so a kwantar da hankali. Muna da sauran kujeru su kansu na kwamishinan wanda ba mu naɗa ba, za mu naɗa su nan gaba. Muna da special advisors, za mu naɗa su. Muna da MDs, MDs, muna da board chairmomi da board members, muna da SSA, muna da SS, muna da PA. Rashin haƙuri ne kawai zai dame mu ya sa mu kasa samun wasu. With waɗannan cabinet members, in Allah ya yarda, komai zai zama a ƙasa. Kwanan nan muna ɗiba da kaɗan da kaɗan da kaɗan. Kowace ƙaramar hukuma amma wani ya Hata mutane waɗanda kafin mu samu kujera suka bar waccan azzalumar gwamnati suka taho, su ma ai ba su san za mu samu kujera ba. Kuma kaso 70 na azzaluman mutane ba su yadda za mu samu ba. Allah ne ya tsaya mana. Yaƙi da su ko a fili ko a ɓoye, muna nan da su, mun sani kuma za mu yi musu. Kada ku ga an ba da appointment ga wani a tsohon jam'iyya yake ba a kashe ku ce wani a nan wani wani a nan an bar wani, dan me ba a ci abin da kun san irin gudun sun yi mana banners, sun kawo mana sun kawo mana sun taimake mu.
Hanyoyi da aka da su domin a ya ku yarda da mu wakilan ku, duk wanda in Allah ya yarda, ai kun san mu, mun san ku, kuma kun san aƙidan mu.
Gaskiya ne.
Wasu na cewa wai na fi mai girma zafi, ba haka ba ne. Aƙida ce ta zo ɗaya. Duk wanda ke musulunci ne muku. Da iyalai da suka zo su taya shi murna. A je ofisoshi a dokoki a yi su ko kuma ku fahimce su da yawa daga cikin ku dama sun ɗana su sa da hankali su yi abin da ya kamata su kada girman kai kai kai. Talakawa kuma su suka zaɓe mu. Me namu na girman kai? Me namu na jiji da